Jama'a barkanmu da warhaka. Ga wasu daga cikin labaran Kakaki 24 na wannan rana ta Juma'a 17 ga watan Oktoban 2025. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta buƙaci hukumomi a Najeriya su soke hukuncin kisa daga tsarin dokar ƙasar. Hukumomi a Saudiyya sun rage wa Najeriya adadin kujerun da za a bata a hajjin 2026, sakamakon gaza amfani da dukkanin kujerun da aka bata a hajjin da ya gabata, wato na 2025. Wasu 'yan bindiga sun kashe jami'an tsaro takwas a jihar Zamfara, waɗanda suka haɗa da 'yan sanda biyar da jami'an sa kai uku. Shugaba Tinubu na duba yiwuwar cire sunayen wasu mutane daga jerin waɗanda aka yi wa afuwa, biyo bayan cece-kuce da ake yi a kafafen sada zumunta. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta sake jaddadawa gwamnatin tarayya cewa biyan buƙatunta ne kawai zai kawo ƙarshen yajin aikin da take gudanarwa. Gwamnatin tarayya ta ƙudiri aniyar farfaɗo da masana'antu a Najeriya a wani yunƙuri na samar da ƙarin ayyukan yi ga 'yan ƙasar. Kaɗan kenan daga cikin labaran Kakaki 24 na wannan rana. Za ku iya bibiyar cikakkun labaran da ma wasu shirye-shiryen a shafukanmu na sada zumunta.
Amon alkhairi tare da sahihan labarai haɗi da ƙayatattun shirye-shirye. Ku ci gaba da kasancewa da Kakaki Online Radio and TV.